فلولا نفر من كل فرقة منهم طائفة ليتفقهوا في الدين ولينذروا.
أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا ومولانا أبي القاسم المصطفى محمد، وعلى آله الطيبين الطاهرين، واللعنة الدائمة على أعدائهم أجمعين. أما بعد، السلام alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkanmu da sake saduwa a cikin wannan sabuwar halka tamu ko sabon zama namu, a inda muka yi alkawari cewa za mu fara gabatar da karatun fiƙihu, wanda a yau muna ranar Talata, 9 ga watan Zulƙa'da, shekara ta 1441 a hijirar annabin tsira sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Kamar yadda muka yi alkawari, insha Allahu a yau za mu fara kawo muku wannan karatu. Amma kafin mu shiga ga fara karatu na shi littafin da muka yi alkawari za mu dinga kawo fassararsa, muka ga babu laifi mu fara ya zamanto wannan zama namu na farko zai kasance ne a bisa a matsayin kamar wata shimfiɗa ce da za mu yi ta ilimin fiƙihu da wajabcin buƙatuwa zuwa ga ilimin fiƙihu da kuma abin da ya kama da haka, kamar yadda za mu gabatar insha Allahu ta'ala. Muna roƙon Allah Ubangiji Maɗaukakin Sarki ya sa mu amfana da abin da za mu karanta albarkacin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Wannan shimfiɗa da muka ce za mu yi a kan ilimin fiƙihu da wajabcin buƙatuwa ga ilimin fiƙihu za ta fara ne kamar haka. Da farko, kowane mutum da muka sani, mutum mai hankali, idan da ya samu kansa a wannan duniya ko da yake cikin wannan duniya, akwai wasu tambayoyi guda uku wanda suke da matuƙar muhimmanci da suke bujiro kowane mutum mai hankali, wanda ya wajaba ya nemi amsa wannan tambayoyin. Wannan tambayoyin su ne: yayin da mutum ya samu kansa a cikin wannan duniya tamu da muke ciki, shine zai fara abin da zai fara tambaya shine cewa wannan duniyar wa ya samar da ita? Sannan tambaya ta biyu da mutum zai yi shine cewa sannan menene zai kasance maƙarar wannan duniya? Ma'ana, menene ƙarshen wannan duniya? Zuwa ga ina za mu je bayan mun zo wannan duniyar? Sannan kuma tambaya ta uku ita ce, wace hanya ce, wane tafarki ne mutum zai bi don ya san tsarin da zai tafi a kansa, ya rayu a kansa, tsari mafi kyawu da zai rayu a kansa a cikin wannan rayuwa? Wannan tambayoyi guda uku, jawabinsu yana kasancewa abin da ake ce masa ar-ru'yatul kauniyya al-ilahiyya, wanda wannan ar-ru'yatul kauniyya al-ilahiyya ita take ba da amsar tambayoyin nan guda uku. Ta yadda tambaya ta farko, wane ne ya halicci wannan duniya? Da jawabi akan wannan tambaya shine wanda ya halicci wannan duniya shine Allah Maɗaukakin Sarki. Wannan shi ake kira da mabda'i na at-tauhid. Ma'ana, jawabin tambayar mutum na farko ta farko shine tauhidi. Sannan kuma tambaya ta biyu ta cewa menene Ƙarshen wannan duniya, ina za mu je? Ma'ana, kamar yadda ake cewa ila ain. Wanda jawabin wannan tambaya shi ma yana kasancewa a ƙarƙashin ar-ru'yatul kauniyya al-ilahiyya, wanda shine abin da ake cewa al-ma'ad, ma'ana makomar mutane ranar tashin alƙiyama, inda duk idan za Allah maɗaukakin sarki zai tattara mutane domin yi musu hisabi da karɓar natijar abin da suka aikata a cikin gidan duniya. Sannan tambaya ta uku cewa wace hanya ce mutum zai da zai tambaya ce wace hanya ce zan bi don in san hanya mafi kyawu wajen tsara rayuwata don in riski zuwa ƙarshen wannan duniya. Ita ma wannan jawabinta shine a ƙarƙashin arru'yatul kauniyyal ilahiyya ake ce masa annubuwa, ma'ana annabta ita ce za ta bashi amsar wannan tambayar. Waɗannan abubuwa guda uku, at-tauhid, annubuwa da al-ma'ad, su ake cewa usuluddin, ma'ana asulla na addini. Bayan mutum ya yi imani da waɗannan abubuwan da ake cewa usuluddin, wanda suka ba shi amsar tambayoyinsa guda uku da ya yi yayin da ya samu kansa a cikin wannan duniya. To bayan imani da mutum da ya da wannan mabda'i da muka ce ar-ru'yatul kauniyya al-ilahiyya, sai wata nukuɗa ta biyu, ma'ana mataki na biyu da mutum zai tsallaka shine abin da yake lazimtar wannan itikadin da ya yi, imani da ya da samuwar mahaliccin wannan duniya, da kuma imanin da ya da samuwar annabta, wanda su annabawa su za su zo masa da saƙo, risala da yake dunkule da yadda zai tafiyar da rayuwarsa don ya cimma hadafinsa. Sannan kuma ya yi imani da ainihin ranar lahira, makoma ta mutane, shine mabda'i na uku a ƙarƙashin arru'yatul kauniyya al'ilahiyya. To bayan imaninsa da wannan abubuwa, akwai abin da yake lazimtar wannan, kamar yadda yake faɗa, abin da yake wajabta bayan wannan imanin da ya da a waɗannan abubuwa. Wannan abu ba komai ba ne, shine wajabcin sanin hukunce-hukunce na Ubangijin da ya halicci wannan duniyar da yake ciki. Ya yi imani na cewa wannan duniyar Ubangijin da ya halicce ta shine Allah. To ya fa wajaba a gare shi ya san hukunce-hukunce na wannan Ubangiji, ta yadda zai bi umarninsa, sannan kuma ya bar abin da Ubangiji ya yi hani da a bar shi. Sannan wannan umarni da barin na ainihin zuwa da abin da Allah Maɗaukakin sarki ya ce a yi, da kuma barin abin da Allah Maɗaukakin sarki ya ce a bar shi, suna dunkule ne a cikin mabda'i na biyu da muka faɗa, shine annubuwa da risala kenan da annabawa suke zuwa da ita. Wanda wannan wajabcin sanin hukunce-hukuncen na Ubangiji, hankali yana yin hukunci da zarura, laruri ne cewa ainihin mutum ya zamanto ya samu ma'arifa, ya samu sani zuwa ga waɗannan hukunce-hukunce na umarnin Ubangiji da kuma hane-hanensa. Wanda malamai suka ambaci dalilai na wannan larurarci na hankali da ya wajabta haka. Daga ciki akwai abin da suke cewa wujubu shukuril mun'im, ma'ana wajabcin gode wa wanda ya yi wata ni'ima. Yayin da mutum ya samu kansa a cikin wannan duniya, an yi masa ni'imomi ga su nan ba za su ƙidayu ba, sannan ya yi imani da cewa wannan wanda ya masa ni'imar shine Allah Maɗaukakin sarki. To a nan hankali yana lazimta masa ya gode wa wannan wanda ya masa ni'imar, shine Allah. Hanyar kuwa da zai gode wa Allah Maɗaukakin sarki shine ta hanyar sanin hukunce-hukunce da dokoki nashi, domin ya zama godiyar da zai yi za ta yi daidai da abin da Allah Maɗaukakin sarki yake buƙata. Dole ya san hanyar da zai bi ya gode masa. Ta yaya zan gode masa? Ta yaya zan gode masa? Shine in san hukunce-hukuncensa Hukunce-hukuncen addinin da Allah Maɗaukakin Sarki ya aiko annabawa a kansa da saƙonnin da suke cikin wannan addini na ainihin risala. Wannan kenan. Sannan kuma akwai abu na biyu da suke ce masa daf'u ad-dararil mutayaqqan. A makabilinsa akwai abin da ake cewa a babin usuluddin, akwai abin da ake cewa daf'u dararil muhtamal. Amma a makamin nan abin da za mu yi ta'abirinsa shine daf'u dararil mutayaqqan, neman ije cutuwa wadda yake da yaƙinin za ta same shi, shine imaninsa da ya da ranar lahira, da kuma imaninsa da ya da Allah, da imanin da ya yi da cewa akwai ranar lahira, akwai azaba da abin da ya kama da haka. Don haka duk ɗan adam yana tsoron a kan ƙarƙashin wannan mabda'i zai zamanto menene ya ƙoƙari dole ya san hukunce-hukunce na Ubangiji don ya cika umarninsa, ya bar abin da ya hani, don ya samu ya tsallake wannan cutuwar da yake da yaƙinin zai yi na azabar Allah idan bai bi shi ba a ranar lahira, a mabda'i na uku, na biyu al-ma'ad da ya imani da shi a makamin usul. Sannan akwai abu na uku shine suke ce mai haƙƙu ɗa'a, ma'ana haƙƙin biyayya, yin ɗa'a, da suke cewa almaulawiyya da al'ubudiyya. Bayan ya yi imani da cewa ba shi ya samar da kansa ba a mabda'in tauhidi, cewa Allah Maɗaukakin Sarki shi ne ya samar da shi, to a nan sai ya zo ya ce wannan hankali zai yi mai hukunci da larura ta haƙƙi na biyayya. Bayan ya imani da Allah shi ne ya halicce shi, sannan Allah shi ne yake da muntuwa ga al'amarinsa, shi yake da haƙƙi na ai masa biyayya. To a nan gurin wannan mabda'in shi ma sai ya zamanto mutum ta kansa ne ya wajaba gare shi ya san hukunce-hukuncen Ubangiji domin ya bauta masa da su a cikin abin da ya masa umarni da kuma barin abin da ya hani. Waɗannan abubuwan guda uku su suke lazumta wa mutum, suke wajabta wa mutum da hukuncin hankali bayan ya yi imani da Allah, ya yi imani da annabawa, ya yi imani da ranar lahira da saƙon da annabawa suka zo da shi, sai ya zamanto wajibi gare shi ya san hukunce-hukunce na Allah Ubangiji Maɗaukakin Sarki. To daga nan ne sai mutum ya buƙatu zuwa ga wani abu, shine cewa wannan imanin nawa da nai da usuluddin zai lazumta min cewa dole duk abin da zan zo da shi na aiki in sami tabbacin cewa ya yi daidai da abin da Allah Maɗaukakin Sarki maƙagina, maƙagin wannan duniya yake so ya yi umarni da shi. Kamar yadda malamai suke cewa babu wata waƙi'a sai ya kasance a cikinta akwai hukunci na Allah Maɗaukakin Sarki a ciki. Duk wani tasarrufi da mutum zai yi, duk wani aiki da mutum zai, to akwai hukunci na Allah Maɗaukakin Sarki a cikin wannan abu. To ta kan wannan ne fa ya wajaba ya samu ilimi na sanin hukunce-hukuncen wannan saƙon da annabawa suka zo da shi. Amma wannan ilimin yana kasancewa ne ilimi ne wanda yake nazari, yana buƙata a koye shi, a san shi, yana da faɗi. Ba ilimi ba ne wanda yake zaruri kamar iliminka da mutum yana jin yunwa. Ba irin wannan ilimi ba ne. In mutum yana jin yunwa baya buƙatar wata wasiɗa. Amma wannan ilimi na sanin hukunce-hukuncen Ubangiji da ya zama wajibi a kansa, ilimi ne wanda yake nazari, yana da faɗi. To a nan sai ya zamanto mutum dole ya san wannan ilimi. To duba da yanayin kasance wannan ilimi nazari ne, yana buƙatar a koye shi, yana buƙatar ƙoƙari da abin da ya kama da haka, sai ya zamanto mutum a halin da muka samu kanmu, matsala ta fiƙihu za ta zo a nan gurin. Wajabcin buƙatuwa zuwa ga ilimin fiƙihu ta yaya? Shine cewa duba da nisa da muka yi wa zamanin annabta da zamani na nusus na addini, saɓanin da wannan ya kasance a zamanin annabawa ko zamanin wani ma'asumi, ba ma buƙatar zuwa mu koyi wani abu, wani ilimi ko abin da ya kama da haka. Kai tsaye za mu tafi zuwa ga wannan annabi, kai tsaye za mu tafi zuwa ga wannan imami domin mu tambaye shi duk abin da ya shafi hukuncin Ubangiji a cikin duk abin da za mu aikata. Amma sai ya zamanto an samu albu'udu zamani, akwai nisa na zamani mai tsayi tsakaninmu, sama da shekaru 1400.
Tsakaninmu da zamani na nassi, ko sama da shekaru 1000 da wani abu a itikadin a Shi'a Imamiyya. Saɓanin su a wajen al-mukhalifin, su zama zamani na nassi ya yanke ne tun daga ainihin zamani na tashri'i, ya yanke tun daga ainihin zamani na bayan wafatin manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Almuhim, akwai nisa na zamani tsakaninmu da lokacin nusus. Kuma sannan matsala ta biyu shine dassi, ƙunshi da coge da kwange da ya shiga cikin turath nusus na addini. Ya zamanto dole mutum yana akwai gumuzi, akwai nau'i na rashin bayyanuwa da rashin wuduhi a cikin nusus na addini, saboda dassi da makiya suka yi a cikin nusus na addini. Wannan ita ma wata matsala ce. Sannan matsala ta wannan ita ma wata matsala ce, ga nisan zamani da muka faɗa da matsaltsaloli masu yawa kamar mas'adiyya ta taƙiyya da kuma abin da yake cikin nau'i na ta'aro da abin da ya kama da haka a cikin nusus na shari'a. Dole mutum a nan yana buƙatar wani ilimi da zai zo ya taimake shi wajen ɗauke masa wannan abu matsaltsalu da suka fada cikin nusus na daga cikin dassi da tadlisi daga abin da ya kama da haka a cikin nusus na shari'a. Daga nan ne sai ya zamanto wajibi aka samu ilimin fiƙihu. Ilimin fiƙihu shine mujtahidi zai yi ƙoƙari wajen tantance abin da ya tabbata ya inganta a cikin addini da kawar da abin da bai tabbata ba, bai inganta ba, don fitar da hukuncin Allah Maɗaukakin sarki. Domin wajibi ne akan mutum ya zamanto duk abin da zai yi ya zamanto wannan abin ya yi daidai da abin da Allah Maɗaukakin sarki yake so ya yi umarni da shi a yi shi. To daga nan ne ilimin fiƙihu ya samu. Sai zamanto zarura ne ilimin fiƙihu shi zai ɗauki nauyin ainihin kawar da wannan rashin bayyanuwa da matsaltsalu da suka fada cikin nassoshi don cire hukunci na Allah Maɗaukakin sarki a cikin madaraki na shari'a. To anan abin da zai zo nukuda ta gaba shine abin da za mu yi magana a kansa, shine abin da ake cewa an-nazariyatul arastiyya, nazariya ta Arasto. Shine abin da ake cewa muƙaddima, shimfiɗa. Wannan nazariya, kamar yadda yake a wajen malaman mantiki suka sallama wannan ƙadiyya, shine cewa duk wani ilimi dole zamanto yana da ya gina akan wannan nazariya, zamanto yana da ta'arifi, bayanin ma'anar wannan ilimi, sannan gaya, fa'ida da za a samu a cikin wannan ilimi in an karance shi, sannan kuma menene mawdu'in da wannan ilimin zai tattauna a kansa. Wannan shine abin da kalmomi da zantuka na manaɗiƙa suka sallamawa. Duk da dai malamai sun samu saɓani akan matsala ta maudu'i, shin wajibi ne kowane ilimi a yi tahdidi, a yi bayani, a ce yana da maudu'in shi gashi, ilimin kaza a ce kaza ne maudu'insa, ilimin kaza kaza ne maudu'insa, wannan ya wajibi ne ko ba wajibi ba ne? Jamhurin malamai suka tafi akan haka cewa wajibi ne kowane ilimi mutum ya tahdidi, ya iyakance maudu'insa don ya tattauna akan shi. Idan muka ɗauki misalin ilimin nahawu, za mu ce maudu'insa kalma ce ta fuskar li'irabi da bina'i a cikin jumla. Haka kowane ilimi, ilimin kimiyya, ilimin kaza, duk kowane ilimi a ce ga maudu'insa. Wannan kenan. To sai mu zo zuwa ga ilimin fiqhun nan da muka ce shi yake haddade wa mutum matakin da zai na aiki a cikin shari'ar musulunci domin biyayya ga Allah Maɗaukakin sarki. Wannan ilimin muka ce shi yake jibanta ilimin fiqhu. Sai mu zo mu tambaya me shi ilimin fiqh, mu ɗabbaka wannan abubuwan a kansa. In mun tafi akan cewa yana da maudu'i, sannan yana da ta'arifi, sannan yana da gaya, ma'ana fa'ida. Amma akwai wanda ba su tafi akan cewa kowane ilimi yana da maudu'i ba, kama al-mujaddid a Sheikhul Muzaffar rahmatullahi alaihi, kamar yadda ya kawo a farkon littafin usul nashi cewa baya kan wannan nazariya ta wajabcin cewa kowane ilimi ya wajaba a ce yana da maudu'i. Ya ce wannan abin ba shi da dalili a kai. Amma muka ɗauka cewa ilimin fiƙihu menene, za mu yi wannan tambayoyin guda uku: menene maudu'in ilimin fiƙihu? Menene ta'arifin ilimin fiƙihu, ma'ana ilimin fiƙihu? Sannan menene fa'ida da za mu samu in mun karanta ilimin fiƙihu? Sai mu zo mu ce ilimin fiƙihu, a tambaya ta farko, In an ce fiƙihu a larabci, me ake nufi da fiƙihu? Fiƙihu a larabci a wajen malaman lugha, in an ce fiƙihu shine alfahmu wal fitna, ma'ana fahimta. In aka ce faqah shay'an, ma'ana ya fahimci wani abu. Kamar yadda Allah Maɗaukakin sarki yake faɗa a cikin Alƙur'ani, lahum qulubun la yafqahuna biha, a cikin suratul A'raf Allah Maɗaukakin sarki yake cewa suna da zuciyoyi, amma menene? La yafqahuna biha. La yafqahuna biha na ma'anan ba sa fahimta da waɗannan zuciyoyin. Sai zamanto kalmar fiqhu a lugha shine ma'anarta menene? Fahimta. Amma a istilahi a wajen malaman fiqhu, in an ce fiqhu ko in an ce ilmul fiqh, ilmin fiqhu shine ilimi, shine ilmu istinbadil ahkami shar'iyyati min adillati hatta tafsiliyya litahsil sa'adati al-ukhrawiyya wad dunyawiyya. Ma'ana ilmin fiqhu shine ilimin da yake ɗaukar nauyin cicciro hukunci na shari'a ta addinin musulunci daga dalilanta wanda suke rarrababbu, sawa'un dalilai ne wanda suke abin da ake ce musu al'adillal muhraza ko kuma abin da ake ce musu al'usulul amaliya, ta waɗannan hanyoyi guda biyu da ake istinbadi kamar yadda yake a ilmul usul. To daga cikin waɗannan dalilai, saboda mutum ya riski farin ciki da dacewa na lahira da kuma duniya, kamar yadda muka faɗa shine cewa mutum daga cikin mabda'i na uku shine cewa mutum ya kuɓuta daga azaba da cutuwa da zai haɗu da ita a lahira idan bai bi ya yi ɗa'a ga Allah Maɗaukakin sarki da ya imanin cewa shi ya halicce shi. Sannan kuma sai mu zo mu tambaya ainihin ta biyu, menene mawdu'in ilimin fiqh? Mawdu'in ilimin fiqh suka ce fa'ilul mukallafi min haythu huwal mukallaf, ma'ana aiki na mukallafi, mu da nauyi na shari'a ya hau kanmu ta yadda muke mukallafai, ma'ana ya ta'allaka da ayyukanmu da abin da ya ta'allaka da ayyukanmu mu mukallafai. Ilimin fiqh yana yin bincike ne don gano hukunci, saboda shi ilimin fiqh menene? Yana yin tahdidi, yana iyakance mauƙifi da mutum zai yi na aiki a kowane aiki da zai yi. Kamar yadda muka faɗa cewa menene, babu wata waƙi'a sai cewa ko wani aiki da mutum zai yi face cewa akwai hukuncin Allah Maɗaukakin sarki a cikin wannan al'amari. Wannan kenan. Sai kuma al'amari na kusan ƙarshe shine al'amari na uku, gaya. Menene fa'ida na karantar ilimin fiƙihu? Wace fa'ida za mu samu in mun karanta ilimin fiƙihu? Gaya tashi shine aka ce sanin hukunce-hukuncen Allah Maɗaukakin sarki, saboda mutum ya zamanto ya lazimci cika abubuwan da Allah Maɗaukakin sarki yake so da barin abin da Allah Maɗaukakin sarki ya hani da a bar su, ta wanda hakan ne zai jawo ya samu farin ciki na duniya da na lahira, ko da kwa cewa farin ciki na lahira shi ya fi. Wannan kenan, ita ce 'yar muƙaddima takaitacciya, ma'ana shimfiɗa da muke so mu yi kafin mu fara karatunmu na fiƙihu. Sai abu ɗaya da ya rage da za mu bayyana a ƙarshe shine wannan karatu namu na fiƙihu da za mu ringa kawowa, za mu dinga yi, wane littafi za mu dogara da shi? Akwai littattafai da aka rubuta na fiƙihu, na fatawoyin maraji'ai, tsofaffin littattafan fiƙihu da littattafan fiƙihu sababbi. To wane littafi za mu dogara da shi wajen karanta yin bayani akan matsaloli da suka shafi fiƙihu? Littafin da muka yi, kamar yadda sanarwa ta gabata cewa shine littafin a Muntakhabul Ahkam. Wannan littafin sanarwa ta gabata cewa shi za mu ringa yin bayani a kansa, za mu ringa karanta shi, wanda an rubuta wannan littafin ne daidai da fatawoyi na Said Ali Al-Husaini Al-Khamenei hafizahullah, wanda ya rubuta wannan littafi shine a Sheikh Hassan Muhammad Fayyad Hussein Al-Amili, wanda insha Allah a zama na gaba za mu fara kawo karatu na wannan littafi. Muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya datar da mu da abin da za mu karanta mu fa'idantu da shi, albarkacin annabin rahama sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
قومهم إذا رجعوا إليهم لعلهم يحذرون.